Ba wani expensive da ake yi wajen amfani da shi. Kamar yanzu misali, tun safe ina ta yawo da shi har zuwa yamman nan, kuma akalla ma na shiga cikin gari na fito da shi, kuma har zuwa yanzu still ina da caji na almost full. So kaga an samu shi ma sauƙi ga wannan ɓangaren. Gaskiya kusan ni a rayuwa ta dama na taso da rayuwa harkar kere-kere, tun ina yin ƙananu wanda suka shafi na kwali da ƙananu na gwangwani na tarkace, har ya kai da yanzu ina iya yin manya sosai wanda kamar wannan haka. Sunana Haris Musa Ibrahim, kuma ni mazaunin Kano ne, ina Kumbotso Local Government a Naiba. Abinda na fara kirkira a rayuwata tun da farko jirgi ne. Mun yi jirgin sama irin lokacin tun ga muna yarinta da kuma rashin isasshen ilimi ma abin, sai yasa ba mu yi shi ya tashi yadda ya kamata ba, amma mukan samo kwalaye su gam ne da wasu sauran tarkace mu haɗa shi. Wasu daga cikin dalilai da yawa da suka saka aka yi amfani da farantin sola a wannan shine, na farko dai, a yanda keken nan ya to a haka, ko da a ce kana so ko baka so sai ka man rumfa. So mun yi amfani da wannan damar mun saka farantin sola, ya zama shine yake man rumfa kuma shine yake da mana da cajin batir ɗin da muke janyewa. So idan ka yi tafiya batir ɗin yana janyewa, amma kuma sakamakon shi wannan panel ɗin sola ɗin yana dawo da batir ɗin nan da ake janyewa. Gaskiya akwai ƙalubalalluka da yawa sosai. Wasu daga ciki ma kayan ne. In mun zo za mu nemi kayan sukan yi wahalar samu. Sannan sai an samo su da ƙiran lokaci sukan tsayar mana da aiki na tsawon satuttuka ma kafin an samu sai a zo a ci gaba. Gaskiya akwai abubuwa da yawa da yawa sosai wanda nake sa rai kuma nake so wanda insha Allah zan yi su nan gaba. Akwai wanda na fi mai da hankali a kansa, akwai wani abu ana ce mai energy saver na wuta. For example, idan kana da inverter ne a gida, idan ka cika mata lodi, ka cika mata lodi, so za ta yi kukan overload, za ta kashe kanta. So shi wannan energy saver ɗin aka gama shi, insha Allah zai kasance abin da inverter da ba ta ɗauka za ta iya zuwa ta ɗauka, kuma ta ɗauka ba tare da ta ja wutan da yawa sosai ya har ta ji ta kai matsayin ta ce overload ba. Na samu nasarori da yawa sosai ba laifi, don kamar shi kanshi mallakan wannan ɗin ma wani abu ne. So na ɗan samu nasara sosai, na ɗan mallaki abubuwa daidai gwargwado. Shi irin wannan aikin namu yana da ƙalubale da yawa sosai. Yawanci wasu in sun fara sukan gaza, sukan kasa su bari. Wasu ma idan abin ya caja musu kai sai su tattara aikin gaba ɗaya su ajiye, sun bar shi kenan. So yana da irin wannan cajin kan da kuma takura, amma in dai za su ɗan mai da hankali kuma su jajirce, to insha Allah za su cimma nasara a cikin ayyuka. Kamar dai yadda ya kasance cewa ni ina so a sami irina da yawa sosai. So kuma na san ko a yanzu ma an za a bincika za a samu irina da wanda ma suka fi ni. So muna roƙon mahukunta, in dai Allah ya sa an samu dama, su ba mu dama mu zo mu haɗu mu haɗa kai domin mu ga mun ci gaba da ƙasar mu gabaki ɗaya.
DW Hausa.